Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci da yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin 'yan wasa da manyan fitattun ƙungiyoyi suka cefano, musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, a yayin da ake dab da rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kuma da alama dai watakila jerin 'yan wasan ko jerin fitattun ƙungiyoyin a halin yanzu babu wani alama na cewar za su sake fantama kasuwar ta musanyar 'yan wasa su sake cefano su 'yan wasa, amma fa komai na iya faruwa, kasuwar musanyar 'yan wasa ne. Kazalika ma dai za mu duba na tsanaki dangane da karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila zagaye na huɗu. Duk dai za mu duba na tsanaki dangane da wannan kara da za ta gudana a ranar Juma'a mai zuwa, yayin da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su haɗu karan farko a gasar wato FA a wannan kakar. Duba da cewar duk takun saƙa da ake ci gaba da a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba su kara ko sau guda ba, inda a ranar Juma'an nan ana sa ran cewar ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za su yi karan batta a karan farko, yayin da za a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, kuma za a raba reni. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance, kuma za mu duba na tsanaki dangane da karawar ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City. Amma sai dai kafin sannan za mu fara wato duba na tsanaki dangane da cefane da jerin ƙungiyoyi suka yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda kamar yadda ka sani, mun ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa na watan Janairu ta cefano 'yan wasa guda biyu, kama daga ɗan wasan da suka cefano daga ƙasar Serie A ta ƙasar Italiya wato Kiwior, wanda ya dangana ƙungiyar ta Arsenal, tuni kuma ya kammala duk karanta bano akan duka wasu kontragi, kuma ƙungiyar ta Arsenal ta tabbatar da ɗaukan sa. Kazalika mun ga Leandro Trossard, wanda shi ma ya dangana ƙungiyar ta Arsenal a wannan kasuwar. A ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City ita ma mun gani ta ce fano ɗaya daga cikin matasan 'yan wasa, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United ɗan wasa Weghorst ta ce fano daga ƙungiyar ƙwallon ta Besiktas, wato wanda ke taka leda ƙungiyar ta Besiktas mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Kazalika ma dai mun gani Newcastle United da ta ce fano da ɗan wasan ta Chris Wood wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Tottenham Hotspur kwa ta fanta ma kasuwa ne, inda ta sake cefano lamba biyu na ganin cewar ya kawo tallafi wa Antonio Conte a daidai wannan gabar, a yayin da kasuwar wato 'yan wasan take ci gaba da ɗaukan ɗumi, kakar wasan makaran kanta take ci gaba da ɗaukan ɗumi. Mun ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ta cefano ɗan wasa Cody Gakpo daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven na ƙasar Netherlands. Nan ma dai za mu duba na tsanaki maga irin gudumar da zai bayar, yayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wanda take can ƙasan teburi a daidai wannan gabar, ta cefano jerin 'yan wasa mutum shida, mutum biyar akan kontragin dindindin, mutum ɗaya wato ɗan wasa João Felix daga Atletico Madrid a matsayin aro. Za mu yi duba mu gani dangane da ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar. Shin ya abubuwan za su kasance ne dangane da ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea da wannan cefane da take ci gaba da take zuba da kuɗi a wato kasuwar 'yan wasa a daidai wannan gabar? To mun faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, duba da cewa daga wannan mataki wato na faro, yayin da ƙungiyar ta Arsenal, kamar yadda ka sani dai, Leandro Trossard ƙungiyar ta wato Arsenal ta fara cefanuwa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton and Hove Albion a ƙasar Ingila. Dan wasa Leandro Trossard dai har wasa ya taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kakar a karawarsa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kuma mun ga yadda dan wasan ya shiga wannan karawa ya ba da gudunmawarsa a cikin 'yan mintuna da suka rage, inda ya tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan wasa Leandro Trossard ne a wannan wasa mun ga yadda ya tallafa a ƙungiyar ta Arsenal sakamakon iya ƙwarewa da yake da shi wajen riƙe ƙwallo, wanda hakan ya sa shigansa wannan wasa ya tallafa ƙungiyar ta Arsenal ta ƙara gara lokaci na ganin cewa ta tabbatar da doke ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Ka san wani abu guda ɗaya shine, ko in ce kafin ma an zo wannan mataki, ƙungiyar ta Arsenal dan wasan baya da ta cefano daga wato gasar Serie A ta ƙasar Italiya, dan wasa Jakub Kiwior da ƙungiyar ta wato Monza, inda dan wasan da halin yanzu ana ganin cewa dan wasa ne wanda ke taka leda da ɓangaren wato tsaron baya, inda gurbi da dan wasa Gabriel Magalhaes yake taka shine irin gurbin da dan wasan ke takawa, wanda ana ganin cewa dan wasan akwai kwarewa da yake da shi na riƙe ƙwallo, wanda shi dan wasa Magalhaes ba shi da wannan kwarewa. Kuma hakan yake sa ake ganin idan har dan wasa Gabriel ya fita daga cikin wannan tawaga, a baya ƙungiyar ta Arsenal tana amfani da wato Rob Holding ne, inda a daidai wannan lokaci ko idan wannan dan wasa ya shiga, duba da cewa shi ma bahago ne, zai sa ƙungiyar ta Arsenal ya ci gaba da taka leda irin salo da take amfani da shi, babu wani sauye-sauye. Kuma kamar yadda Gabriel din yake da zafi wajen ganin ya je neman ƙwallo, shi ma haka wannan dan wasa yake, akwai duka kuma akwai razana 'yan wasan gaba ko shakka babu, kamar yadda bayanai suka fito suka tabbatar dangane da yanayin dan wasan yadda yake ba da gudunmawa ƙungiyar da ke taka leda. Kaga ayyacewar ƙungiyar ta Arsenal Ta wato kawo ɗan wasan da zai zama zai dinga ba da tallafi wa ɗan wasa Gabriel daga benci, na ganin cewar ta inganta jerin 'yan wasa da take da shi masu zaman benci a daidai wannan lokaci, wanda hakan ya sanya ta cefano wannan ɗan wasa. Idan ka duba tawaga a kowane lokaci, kowace tawaga ne, duk ƙungiyar da take kan ganiyanta, take taka rawar gani, take wato yin iya ƙoƙarinta a filin wasa na ganin ta ci gaba da samun nasarori a wasan da take taka. Jerin sabbin 'yan wasa idan sun dangana ƙungiyar ba sa fuskantar ƙalubale. Saboda me? Saboda ƙungiyar nasara take. Babu wanda zai tsaya ɓata lokacin sa ya sanya ido akan shin yaya ne mai wannan dan wasa yake a cikin ƙungiya kaza. Saboda me? Saboda ƙungiyar nasara take yi. Amma da zaran ƙungiyar bata nasara, abubuwa sun rincaɓe, nan ne za a fara duba ai ta ce fano wani da ƙungiya kaza, shin wani guduma ya kawo? Misali, dan wasa Jack Grealish da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa da ya dangana Manchester City. A kakar da ta gabata Manchester City tana samun nasarori a wasanni daban-daban, saboda hakan ya sanya ba a maganar dan wasa Jack Grealish da kuɗi da ta zuba fan miliyan 100 a ƙasa ta ce fano shi, wanda hakan ya sanya kowa hankalinsa baya gurin. Saboda mai Manchester City tana nasarori a wasannin da ya kamata ta yi nasara, kuma kowa bai damu ba ko Jack Grealish ya ba da nasa guduma ko bai bayar ba, ƙungiyar za ta samu nasara, wanda hakan ya ɗauke hankalin jama'a gabaki ɗaya daga kan kuɗi da ƙungiyar ta zuba ta ce fano Jack Grealish. Misali, Manchester United a daidai wannan lokaci ta zuba kuɗaɗe kusan euro miliyan 100, fan miliyan 86 ta cefano ɗan wasa Anthony daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Ajax. Inda ɗan wasa Anthony mun ga zuwansa Manchester United a halin yanzu ana ta ƙorafe-ƙorafe a kansa, duk da cewar ɗan wasan shi ma ƙwallaye da ya zira a wasanni uku na farko ba su tallafa masa ba, na ganin cewar mutane sun yi tsammanin ɗan wasan zai ci gaba da zira ƙwallaye ne a gabaki ɗaya wasannin da yake fafata ƙungiyar ta Manchester United. Amma duk wanda ya san Anthony ya san Anthony ɗan wasa ne wanda baya zira ƙwallo 15 a kakan wasa, baya ba da tallafi a zira ƙwallaye 15 a kakan wasa. Shi dai kawai abin da yake shine a cikin irin salon wasa da Erik ten Hag yake takawa, yana sa ƙungiyar ta samu kwanciyar hankali, saboda wannan salo yana buƙatar ɗan wasa wanda zai kasance bahago, wanda zai buga wannan gurbi na ɓangaren gefe ta hannun dama wa ƙungiyar da yake taka leda, kuma irin salon da Erik ten Hag yake so kenan. Shi yasa lokacin da ɗan wasa Lisandro Martinez baya nan, dan wato mai horaswa Erik ten Hag yana da jerin 'yan wasa waɗanda zai iya amfani da su a wannan gurbi, amma ya ki amfani da su saboda yana son ƙungiyar ta samu wannan salo nasu ya zama da cewar suna taka cikin kwanciyar hankali. Hakan ya sanya ya amfani da Luke Shaw a gurbin da Lisandro Martinez yake taka leda, na ganin cewar ƙungiyar ta samu wannan wato kwanciyar hankali na taka leda ba tare da ta samu wani tasgaro ko kuma tashin hankali na rashin wani ɗan wasa ba, wanda hakan ya sanya Anthony ke taka leda a koda yaushe ƙungiyar ta Manchester United ko da baya zira ƙwallo. Ƙwallo ɗaya ne kacal tsakanin ɗan wasan Anthony da yawan ƙwallaye da Jack Grealish ya zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar. Anthony ya zira ƙwallaye biyar, amma mutane suna ta ƙorafe-ƙorafe a kansa. Saboda me? Saboda ƙungiyar ta Manchester United ba ta fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yunkuri take na ganin cewa ta farfado, wanda hakan ya sanya mutane suke tsammanin abubuwa daga dama da wato da dama daga wannan dan wasa Anthony a daidai wannan lokaci a ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Kaga irin kalubalen da 'yan wasa suke fuskanta idan suka dangana ƙungiyar da take cikin ƙalubale kenan a daidai wannan gabar, wanda hakan ya sanya nake ganin Leandro Trossard da wannan dan wasa Jacob daga ƙungiyar ta wato Arsenal ta cefano a daidai wannan lokaci za su samu kwanciyar hankali na shiga cikin wannan tawaga su ba da nasu guduma ba tare da matsin lamba ko wani abu ba a cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal, wanda ina ganin ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci kowane dan wasa ne idan har kana da dabara ƙungiyar ta kai maka tayi, to kawai ka amince da shi ka dangana, saboda kana da wannan kwanciyar hankali, kana da isasshen lokaci, kuma ba za a tsammanin cewa za ka shiga cikin tawagar ka ba da abu na musamman cikin kankanin lokaci ba, saboda me? Akwai jerin yan wasa dama da suke ba da wannan gudunmawa. Dole sai ka dan ɗauki lokaci kafin ka samu hanyar da za ka shiga cikin tawagar ma a farin farko, kafin ka yunkurin ba da taka gudunmawa. Leandro Trossard da ina tsammanin cewa shine dan wasan da watakila ka iya yin fice a cikin jerin yan wasa da kungiyoyi suka ce fano a daidai wannan lokaci, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta ce fano Cody Gakpo, wanda shi ma ina ganin yana da dukkan abin da mai horo Jurgen Klopp yake buƙata na ganin dan wasa ya ba da guduma 100% kuma ƙungiyar ta wato samu nasara a cikin wasanni da suke fafatawa. In ga kalli irin wato a halin yanzu dan wasa Cody Gakpo, idan baka manta ba, a gasar cin kofin duniya yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da suka fice a gasar ta cin kofin duniya. Ya taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands, musamman a wasannin wato rukuni. A waɗannan wasanni na rukuni, ɗan wasa Cody Gakpo ya zira ƙwallo a cikin jerin wasanni guda uku ga baki ɗaya da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Netherlands, wanda bayan wasannin wato rukunin ne ɗan wasan ya daina zira ƙwallaye.
Amma in ka duba abin, dan wasan da ya taka irin wannan rawa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya zo a halin yanzu baya wani taɓuka wani abin kirki na a zo a gani. Kaga kan ya nuna cewar ya shiga ƙungiyar da take cikin ƙalubale, wanda a halin yanzu tana ƙoƙari ne na ganin cewar ta shawo kan matsaloli ta kowane hanya, wanda aka yi sanya kalubalen yayi yawa. Dole ne dan wasa sai ya ɗauki lokaci kafin ya fahimci abin da ake so a cikin ƙungiyar kuma ya ba da gudumansa. Ba zan ji mamaki ba idan har Cody Gakpo ya kai zuwa ƙarshen kakar wasa ko kuma kakar wasa mai kama kafin ya bara biyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kuɗin da ta zuba a ƙasa ta ce fano shi. Amma duk da haka ina sa ran kuma ina tsammani ina ganin dan wasa Cody Gakpo akwai wata guduma da na musamman da yake ɗauke da shi wanda zai iya ba wannan ƙungiya ta Liverpool. Luis Diaz yana ci gaba da fuskantar ƙalubale na raunuka. Dan wasa Diogo Jota shi ma haka. Sadio Mane kuma tuni ya bar ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Duk da haka a iya cewar ƙofa fa a buɗe take har yanzu. Dan wasa Cody Gakpo ya ci gaba da ba da gudumarsa a cikin wannan tawaga a cikin kwanciyar hankali. Idan ka dubi wato lissafin, ban san me Jurgen Klopp yake tunani ba a karawar ƙungiyar ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ta ina ga Wolves ne ko Liverpool ko Chelsea a wasannin da suka fafata a baya bayan nan. Na yi tunanin mai horaswan zai amfani da Cody Gakpo a gurbin lamba 9, amma sai dai sai amfani da dan wasa wato Muhammad Salah na ganin ya taka wannan gurbi, ya saka dan wasa Cody Gakpo a gefe, wanda duk da haka dai ƙungiyar ta Liverpool ta samu ta sha da kyar a wannan kara'a. Amma duk da haka ina tsammanin nan da wasu 'yan wasanni dan wasan Cody Gakpo zai ci gaba da fahimtar salo da Jurgen Klopp yake so, kuma zai ci gaba da ba da nasa guduma. Bana tunanin zai shiga cikin tawagar ƙungiyar Liverpool kamar yadda Luis Diaz a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu ta gabata ya zo cikin kankanin lokaci kawai shiga cikin wannan ƙungiya ya kama taka rawar gani ba tare da wani bata lokaci ba kenan a daidai wannan gabar. Amma ina ga duk da haka Cody Gakpo yana da dukkan abin da Jurgen Klopp yake buƙata na ganin ya ci gaba da ba da guduma yadda ya kamata a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani yadda abubuwa za su kasance Cody Gakpo a daidai wannan gabar tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Mu tsallake ƙungiyar ta Liverpool kwa mu dangana filin wasa na Old Trafford, Manchester United. United ta shiga wannan kasuwa ne da yunkurin ta na ganin cewa ta maye gurbin Cristiano Ronaldo, saboda shine dan wasan da ya ja jiki ya fita daga cikin wannan tawaga. Ta maye gurbin sa da dan wasa Wout Weghorst daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, wanda yake taka leda Besiktas a matsayin aro a can. Nan ma ita ma United din ta karɓe shi a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, inda tuni dan wasan bayan shigansa ƙungiyar duk wasan da ƙungiyar ta Manchester United ta fafata dan wasan duka ya taka. Tun daga wasan hamayya na birnin Manchester da ya zo ya kalla, ya buga karawar Manchester United da Crystal Palace, ya buga karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest da muka gani a ranar Talatin da ta gabata, ko in ranar Laraban da ta gabata, ya buga karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal gabaki ɗaya. Waɗannan jerin wasanni duka ya taka su, kuma ya zira ƙwallo ɗaya tilo a karawar United da Nottingham Forest, wasan wato kusa da na ƙarshe zagaye na farko a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest din a gasar cin kofin Carabao a daidai wannan lokaci. Abin da ƙungiyar ta Manchester United take buƙata kenan, saboda rauni da ɗan wasa Anthony Martial yake fama da shi. Kuma ga Martial yanzu yana rauni, Weghorst ya taka leda ke ta yi, wanda idan da Martial zai murmure ina ga dan mai horaswa Erik ten Hag zai so ya amfani da shi, saboda me? Shine dan wasan da yake bashi abin da yake so a wannan gurbi na lamba 9. Ya iya ƙwallo a kafansa, zai sauka ƙasa su buga ƙwallo tare da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, musamman 'yan wasan tsakiya, kuma zai je gaba ya zira ƙwallo, wanda dan wasa Anthony Martial yana da wannan kwarewa. Amma sai dai matsalan shine lafiyansa, rauninsa shine matsalarsa dan wasa wato Anthony Martial din a daidai wannan lokaci. To ga dai dan wasa Weghorst ya shiga cikin togar kuma yana ci gaba da taka leda ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. A iya cewar dan wasan dama ya zo na kankanin lokaci ne na ganin ya kai ƙungiyar zuwa ƙarshen kakar wasa, inda bayan ƙarshen kakar wasa dole ne United ta sallami wannan dan wasa ya koma inda ya fito. Kuma kamar yadda muka gani, Benjamin Sesko, Victor Osimhen da kuma Harry Kane su ne jerin 'yan wasa guda uku wanda ƙungiyar ta Manchester United za ta duba, za ta zama ta duba na tsanaki na ganin cewa ta warware bayani kuma ta zaɓi ɗan wasa guda ɗaya wanda za ta iya ɗauka. Ko shakka babu ɗan wasa Harry Kane da kuɗinsa zai haura fam miliyan 100, wannan tabbas ne. Victor Osimhen euro miliyan 120 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli take buƙata a kansa, kamar yadda muka ga bayanai sun fito a baya bayan nan daga shafukan jaridun wato Di Marzio, fitaccen ɗan jarida na ƙasar Italiya. Dan wasa Benjamin Sesko shi kuma ana ganin watakila fam miliyan 50 zuwa 70 ko 80 na iya sanya ƙungiyar ta RB Leipzig da ta ɗauke shi a kasuwar 'yan wasa da ta gabata da sallama shi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kako Manchester United dole ne sai ta ware makudan kuɗaɗe musamman na ganin ta ce farin wannan dan wasan gaba wanda zai zo ya kawo mata abin da take buƙata. Ko shakka babu idan ka dubi tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, jerin 'yan wasan gaba, dan wasa Anthony dan wasa ne wanda yake son ƙwallo a kafarsa, yake son aiki da ita. Jadon Sancho ma haka.
Dan wasa ne wanda yake son ƙwallo, aiki da ƙwallo a kafansa. Garnacho dai baya nan baya can, dan har yanzu bamu gama gane tabbacin cewar wannan dan wasa ga irin iyakar kwarewansa ba, amma dai da alama dan wasan kamar ya dan fi irin yan wasa irin su Jadon Sancho da kuma dan wasa wato Anthony zafi. Dan in kaga dan wasan mafi akasarin lokuta yana ɗaukan ƙwallo ya tunkari yan wasan baya, ya gwada yanka mutum ɗaya biyu kuma ya ja su su fita da gudu dai da sauransu, yayi yunkurin zura ƙwallo. Ina ga wannan dan wasa kamar ya dan dara su, amma sai dai gogewarsa bai kai nasu ba. Wanda yana ga jerin yan wasan farko da suke taka leda a ƙungiyar ta Manchester United, Marcus Rashford, Jadon Sancho ko kuma Anthony, gabaki ɗayansu 'yan wasa ne wanda suke son aiki da ƙwallo a mafi akasarin lokuta. To idan har suka samu ɗan wasa mai yin musu guje-guje a cikin akwatin yadi na 18, musamman Victor Osimhen ko kuma Harry Kane, duk da cewar ban san yanayin kwarewan Benjamin Sesko ba, amma duk da haka ina tunanin in ta samu ɗan wasa Harry Kane ko kuma Victor Osimhen ɗaya a cikin su, gaskiya ƙungiyar ta Manchester United jerin 'yan wasan da gabanta za su addabi duniya. Amma dai za mu jira mu gani yadda abubuwan za su kasance, shin wani ɗan wasa ne United din za ta ɗauka a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma ko shakka babu Weghorst ya zo wannan ƙungiya ne kawai zama na ƙanƙanin lokaci, ya yi aikin da ya kawo shi kuma ya fice da ƙungiyar da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, duba da cewa ita ce ƙungiyar da ta mallaki wannan ɗan wasa. Duba da cewa a cikin yarjejeniyar United da ƙungiyar ta Burnley babu inda aka sanya cewar ƙungiyar ta Manchester United dole sai ta ɗauki ɗan wasa Weghorst ɗin akan kontragin dindindin. Bayani kenan dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Mutsallakin Manchester United, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City abokiyar hamayyata a wato birnin Manchester matashin dan wasa ta ɗauka, wanda ƙungiyar a halin yanzu ko shakka babu mun san cewar ba ta wani bukatan wasu jerin yan wasa daga sassa daban-daban su dangana ƙungiyar, don tana da dukkan abin da ake buƙata. Za mu jira mu ga yadda za ta kalubalanci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a 'yan kwanaki masu zuwa, wato dangane da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tottenham Hotspur kuma ban san me matsalan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur da ce fano lamba biyu ba. Karkashin jagorancin Jose Mourinho ta zuba kuɗi kusan fam miliyan 25 ta ɗauko ɗan wasa Matt Doherty daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Bayan Jose Mourinho ya tafi, mai horaswa wato Antonio Conte ya zo ƙungiyar. Da Antonio Conte da ya zo ƙungiyar ta cefano masa Emerson Royal akan kuɗi fam miliyan 25. Ta sayi Jed Spence daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ina ga wata ƙaramar ƙungiya ne daga wato gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila fam miliyan 12. Duk fa bai ishe su ba. A yanzu kuma suna shirin kammala ɗaukar ɗan wasa Pedro Porro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon akan kusan kuɗi fam miliyan 21 shi ɗin ma. To fa lamba biyu kawai aka kashe waɗannan kuɗaɗe a kansu, mutum huɗu cikin shekara nawa? Duk bai fi shekara 2 ko 3 ba fa aka ce fano mutum huɗu a gurbi ɗaya. Tottenham Hotspur a ruɗe suke ko shakka babu idan ka dubi yanayin abubuwan da suke taɓukawa. Ga ɗan wasa Japhet Tanganga wanda muna tattauna ɗazu da wani nake tunawa ma akwai wani da wani ɗan wasa ta Japhet Tanganga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham baya ma taka lida, yana ma ƙungiyar waya sani uku. Ƙungiyar dai a halin yanzu kaman ita ma ta fara rudewa ne kamar yadda Antonio Conte ya rude shi din ma halin yanzu tunda abubuwa ba sa tafiya yadda suke so. Amma dai ku shakka babu Tottenham din gaskiya akwai matsaloli. Idan ka dubi jerin tawagar ɗan wasan ta na baya, jerin tawagar ɗan wasan tsaki, ina ga ɗan wasa Højbjerg kawai zan ɗauka gaskiya. A gaba kuma Harry Kane, dan Son Heung-min a wannan kakar babu wani guduma da yake bayarwa ta musamman ko kaɗan, wanda hakan ya sanya gaskiya ko a wani ƙungiya ne ina ga jerin 'yan wasan da na ɗauka wanda Højbjerg kan ma sai yayi da gaske kafin ya shiga wata ƙungiyar. Amma Harry Kane a duniyar ƙwallo babu wata ƙungiya da a halin yanzu zai je ba zai shiga kuma ya taka musu kuma ya ba su abin da suke buƙata ba. Zai zira ƙwallo, zai sauka ƙasa ya ba da duk gudumar da ake buƙata a cikin tawagar wato ƙungiyoyin da yake taka leda. Tottenham Hotspur dai matsalar ta lamba biyu ne kuma tana nan tana ci gaba da sayan su, wanda bamu sani ba dama shin matsalar ta watakila a wannan kasuwar ta shiga kasuwar ne dama da yunkurin cefano lamba biyu ko a'a yanzu ne kawai ta ga dama ya samu na ɗaukan Pedro Porro ta dingana domin ta ɗauke shi da ƙungiyar ta Sporting Lisbon. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ta wato Tottenham Hotspur a daidai wannan lokaci. To mun dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, mun dubi Manchester United, mun dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, mun dubi Tottenham Hotspur a halin yanzu. Saura wata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a ƙarshe zan barta a cikin jerin kungiyoyi shida na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dan gaskiya bayanin da yake Chelsea gagarumin bayani ne. Wace ƙungiya ce na manta? Mun yi Manchester United, mun yi Arsenal, mun yi Manchester City, mun yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur, Newcastle United ma dai a halin yanzu babu wani ɗan wasa da ta cefano, hasali ma ta wato cefanar da ɗan wasan ta ne guda ɗaya da ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, wato ɗan wasa Chris Wood kenan, wanda ta cefano shi daga Burnley a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata a daidai wannan gabar. Mun gama da Newcastle United, mun dubi sauran jerin kungiyoyi, ina ga saura ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kenan a daidai wannan lokaci. To mu dangana Chelsea. Chelsea a wannan kasuwar kawai A wannan kasuwar 'yan wasa mutum shida ta ɗauka. Datro Fofana daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Molde, Benoit Badiashile daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Monaco da ta ɗauko a wannan kasuwa ta watan Janairu. Ga akwai ɗan wasan da ta ɗauko daga Vasco da Gama, sunan wannan ɗan wasa yana kwanta min ko da yaushe. Noni Madueke daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, ga Mykhailo Mudryk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk, ga ɗan wasa Joao Felix da ta karɓo aro da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid akan kuɗi maƙudai kusan fam miliyan 20. 'Yan wasa shida fa a kasuwar 'yan wasa ta watan Janairu. Bayani shine abin da na sani ni a duk shekaru da na shafe ina bibiyan harkan ƙwallo, ina bin harkan ƙwallo, ina ganin ƙungiyoyin da suke yi. Kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu kasuwa ne wanda ƙungiyoyi suke ɗaukan 'yan wasa na ƙanƙanin lokaci kawai su ba su abin da suke so kafin ƙarshen kakar wasa, kamar yadda muka ga Manchester United ta yi, kamar yadda muka ga Arsenal ta yi yunƙurin na ganin ta ɗan ƙara wasu 'yan wasa masu nagarta a cikin tawagarta wanda za su kai ta zuwa ƙarshen kakar wasa na ganin ta cimma burin da ta sanya na lashe watakila wasu kofuna. Kamar yadda muka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Arsenal sun yi a daidai wannan lokaci, ga Liverpool ma ta ɗauki Cody Gakpo a daidai wannan lokaci. Kaga bayanin yadda yake gabaki ɗaya. Amma Chelsea fa mutum shidda suka saya a kasuwar 'yan wasa ta watan Janairu. Babban tambayan a nan waje shine menene dalilin da yake sanya ƙungiyar ta Chelsea take wannan cefane? A'a, shin akwai wani shiri da take da shi na musamman na cewa ta tunkari wannan lokaci ne na kasuwar ta 'yan wasa, kuma tana da wani yunkuri da take da shi tare da mai horar da ita na ganin cewa shin kamar yadda Arsenal ta yi da Mikel Arteta akwai wani bayani da take da shi a ƙasa, tana da wani abu da take so ta yi da waɗannan jerin 'yan wasa. Dan kanka Arsenal cikin shekaru 3 da suke ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta dama sun yi shiri na musamman tare da mahukunta a ƙungiyar na cewar ga abin da muke so mu yi, ga irin 'yan wasan da muke so, kuma sai dai in dole mun samu dama na ɗaukar ɗaya daga cikin irin waɗannan 'yan wasa ne za mu ɗauka, ba wai za mu je kasuwa mu sayi kowa ba ne. Chelsea fa ta sayi ɗan wasa Mykhailo Mudryk, ta sayi Joao Felix, aro ta karɓo shi duk da cewar aro ne, tana da Christian Pulisic, tana da Ruben Loftus-Cheek wanda duk suna iya taka wannan gurbi, tana da ɗan wasa Raheem Sterling wanda duka suna iya taka wannan gurbi, wani lokaci ma har Pierre-Emerick Aubameyang yana taka wannan gurbi a ƙungiyar ta Chelsea. To fa kaji ta je ta cefano waɗannan 'yan wasa guda biyu wanda kusan duka irin wannan salo suke taka. Mudryk ga ɗan wasa Joao Felix wanda an bayyana cewa Noni Madueke shi ma wani lokaci yana taka wannan gurbi wa ƙungiyar ta Chelsea. Ta je ta ɗauko ɗan wasa Datro Fofana wanda har yanzu ban ma gan shi yana taka lida ba. Ta kuma yunkura ta ce fano kai al'amarin ƙungiyar ƙwallon da Chelsea fa sai a hankali gaskiya, wala ba san me suke ba, abubuwan kawai sai a hankali, baki ɗaya sun ruɗe sun cakuɗe, mamallakin ƙungiyar bai san me ƙwallo ba, shi ma mai horaswa Graham Potter ruɗewa ya saboda me a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton gabaki ɗaya tawagar 'yan wasan ba sa fin mutum 25. Ya zo Chelsea a halin yanzu tawagar 'yan wasa gogaggu waɗanda suke taka leda a kodayaushe sun kai kusan mutum 40. To ya zai yi, ta ina zai faru? Kuma abin da yake damuna shine wannan cefanen wa ake wa, tunda Chelsea ba ta samun nasara, shi mai horaswa Graham Potter babu wanda yake da tabbacin cewa zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar na wani dogon lokaci. To ana ta yin cefane, ko da yake mun gani da suka sallami Thomas Tuchel bayan an gama masa cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata kusan mutum 7. Karkashin jagorancin Todd Boehly fa Chelsea ta sayi 'yan wasa kusan 14 zuwa 15. Ta kashe kusan fam miliyan 450. Kuma an bayyana cewa tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica na ganin ta ɗauki Enzo Fernandez da ƙungiyar ta Benfica. Kaga kusan ana magana in har ta ɗauki shi akan wannan kuɗi da suka sanya, ana magana kusan miliyan 500 kenan da wani abu a kusan kasuwar 'yan wasa guda biyu. Akwai matsala kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, irin matsaloli ma ba wai matsala ba, matsaloli da dama wanda in dai har sai an juya shafi na biyu a teburi kafin a ga kan akwai matsala, saboda irin wannan ƙalubale da kuke fuskanta kuma kuna kashe irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Allah dai kyauta al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko shakka babu. Mu dubi karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wasan gasar cin kofin FA zagaye na 4. Arsenal dai a wannan kakar tana taka rawa ko shakka babu. Kuma na daɗe ina jira an ga karawar ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan kakar saboda irin rawar da Arsenal ɗin take taka a wannan kaka. Amma sai dai wannan karo ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba ne, wanda da na so a gasar ne saboda na san cewar mai horarwa Pep Guardiola zai fita 100% na ganin cewar ya rage tazarar maki da ke tsakaninsa da ƙungiyar ta Arsenal. Amma duk da haka wannan babban dama ne ga jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya guda biyu kama daga Arsenal da Manchester City wanda duk sun yi adabo da gasar cin kofin wato Carabao na ƙasar Ingila. Dama ne a gare su na ganin sun akalla lashe koda kofi guda ne, koda sun rasa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wato su ajiye wannan a gefe kenan na kota kwana.
Duk abin da ya je zo, akalla dai suna da wani kofi a gefe na ganin cewar ƙungiyoyin kowa zai iya dawowa ya yi yunkuri na ganin cewar ya samu nasara. Filin wasa na Emirates shine zai karɓi bakuncin wannan wasa tsakanin ƙungiyar ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Manchester City mun ga yadda ta yi da Tottenham. Arsenal mun ga yadda ta yi da Manchester United. Manchester City ina ganin ƙungiya ne wanda take ɗauke da a zukatansu sun san cewar wannan ƙungiya ne wanda ita ce ke riƙe da kambun gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Karawar su da Tottenham kadai zai iya tabbatar maka da cewar ƙungiyar tana da dukkan abin da ake buƙata na ganin ta kai bantanta. Amma matsalar shine Arsenal ne wanda a kodayaushe ka san yadda za su zo maka, kuma a haka za su zo, kuma haka za su doke ka. Dan sun riga sun fahimci abin da mai horarwa Mikel Arteta yake so, kuma sun riga sun kudura a ransu cewa babu wanda isa dakatar da su. Kwarin gwiwansu ya riga ya kai matakin da kawai jira suke a taka wasa su doke kowace ƙungiya, kamar yadda Manchester City da dan kasance a 'yan shekarun da suka gabata. Kamar yadda mai horarwa wato Pep Guardiola ya bayyana, Mikel Arteta mai horarwa ne wanda ya daɗe yana son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ko da sun dangana suna kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, idan har Manchester City ta zara ƙwallo, Mikel Arteta ba ma murna yake ba, saboda yana jin takaicin irin yadda kungiyarsa take doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wancan lokaci da suke taka leda. Amma halin yanzu ga mai gida nan da yaransa za su haɗu. Magoya bayan Arsenal ma akwai lokacin da suke muhawarar cewar Mikel Arteta shine mai gidan, Pep Guardiola shine yaron da yake koyan aiki. Kaji fa rashin kunya karar a fili. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Dan gaskiya wannan wasa ne wanda zai ɗauki dimi, ko shakka babu wasa ne mai matuƙar hadari wa dukkan jerin ƙungiyoyin. Kuma fata na shine masu horaswan gabaki ɗaya za su fito da jerin 'yan wasansu masu nagarta 11 nan na ganin cewar an kece ni kuma an yi ba ta kashi tare da yin kare bijiri wato tare da yin kare jini biri jini a wannan kara tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City a wannan gasa na cin kofin FA ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Karawar da zai gudana a ranar Juma'a nan tsakanin wato ƙungiyar ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Za dai mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyar, kuma muna fatan dan wasa Leandro Trossard shi ma zai taka leda a karan farko wa ƙungiyar ta Arsenal, za a fara da shi a wannan kara ko shakka babu. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa. A koda yaushe muna godiya da gudumar ku 100%, sai an jima.